Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Waiwaye wanda ni Adamu Umar Mujahid ke gabatarwa. A yanayin yadda muke kawo muku wato ainihin shirye-shiryenmu, yau mun leƙa kasuwanni daban-daban waɗanda suke da tarihi da kuma muhimmanci a rayuwarmu. Da farko dai mun leƙa kasuwar 'Yan Kaba domin ganin yadda kasuwar nan take kasancewa da tarihinta da kuma ainihin wato kafuwarta da irin mu'amalar da ake yi na yau da kullum a ciki. Da fatan za ku biyo mu don ganin yaya kasuwar 'Yan Kaba take.
Kasuwar 'Yan Kaba kasuwa ce mai tarihi wanda aka daɗe ana gudanar da hada-hada a cikinta. Daga farko, kasuwar ta fara ne da zamowa babbar cibiya da ake saukar da kaba da kuma saƙar mafici na fifita da kuma tabarma ta zama. Kabar akan kawo ta ne daga garuruwan Guru, Gashuwa da Haɗeja. A wajen shekarar 1984 zuwa da 85, wato kimanin shekaru 30 da suka wuce, aka tashi masu hada-hadar kayan gwari dangin su tumatir, kabewa da sauransu daga kasuwar Ƙofar Wambai. Aka kuma mayar da su zuwa kasuwar 'Yan Kaba ta yanzu. Kasuwar a shekaru 30 ɗin da ta yi tana gudana ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa a duk Afirka ta Yamma babu kasuwa irinta ta fuskar kayan gwari.
Sunana Ibrahim Hanza, shugaban 'yan kasuwar gwari ta jihar Kano wacce headquarter take kasuwar 'Yan Kaba. Ita wannan kasuwa an kafa ta ne a cikin 1984, shekara 40, a shekara 33 kenan. Ita farkon wannan kasuwa dai da tana Kwangiri nan wajen Bata kenan. To kuma sai gwamnati ta duba ta auna ta ga kamar gun yayi mana matsi. To shine a wannan lokaci da ma bayani a baya, shine ta taso mu ta kawo mu nan unguwar 'Yan Kaba. To ita kuma unguwar 'Yan Kaba dama wannan shine sunanta, sakamakon fatake suna tasowa suna sayowa kaba daga gabas zuwa arewa da shauransu, suna kawo su nan wani guri wanda ake ce mai 'Yan Turmi. To shine kuma kasuwar unguwar sai ta kafa akan wannan sunan. To wannan shine kasuwar da aka kawo mu, shine mu muka ci wannan suna ake ce mata kasuwar 'Yan Kaba. Yanzu gashi abin ya kai ya kawo ba ma a nan jihar Kano ba, a ƙasa baki ɗaya idan aka ce maka 'Yan Kaba, to in dai mai yawo ne na harkar fatauci da shauransu, to ya san kasuwar 'Yan Kaba.
Bayan kayan gwari, ta kasance wurin hulɗar masu abubuwa da ya kama kamar irin su kayan awo, masara, dawa, gero, shinkafa, alkama da dai sauransu. Kasuwar 'Yan Kaba tana da rabe-raben kasuwanci daban-daban da suka gudana kamar haka. 'Yan tumatiri a kasuwar 'Yan Kaba su ne kusan mafiya yawan waɗanda suka fi kowa yawa, saboda irin matuƙar amfaninsa ga rayuwar al'umma. Kusan kowa dai ya san cewa tumatiri jigo ne a cikin girke-girkenmu na yau da kullum, kuma kasuwancinsa yana da tasiri a nan arewacin Najeriya da kuma kudancin ƙasar nan da ake kai musu kullum saboda ƙarancinsa a can. Tumatiri har busar da shi ake yi domin kada ya lalace, kuma ana iya ajiye shi tsawon lokaci ba tare da ya lalace ba. Tattasai ɗan juma ne da ɗan jummai, shi da tumatiri, domin kuwa ɗaya baya gamsuwa sai an haɗa shi da ɗayan wajen haɗuwar girki. Kuma shi ma tattasai ana kasuwancinsa har zuwa kudancin ƙasar nan, kuma shi ma dubban mutane ne suke kasuwancinsa. Tattasai ma ana busar da shi kamar tumatiri. Kabewa tana da tasiri a wajen gudanar da hada-hadarta a wannan kasuwa, domin ita ma ba baya ba ce wajen samarwa da mutane abin yi, saboda tasirinta da muhimmancinta ga wajen girkinmu, musamman ma abincinmu na gargajiya. Kuɓewa ma abar miya ce da mutane da dama suke amfani da ita. Kuɓewa tana da tasiri wurin ƙabilu daban-daban, domin irin ƙabilun da suke amfani da kuɓewa suna da yawa. Kuɓewa dai ana yin miya da ɗanyenta ko busasshiya, don haka ita ma tana ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ta lalace ba idan aka busar da ita. Albasa tana da amfani a wajen girke-girkenmu ta fuskoki da dama, wajen ƙarawa girki ƙamshi da kashe ƙarni na nama. Kuma ko da abu ya fara bugawa To albasa tana gyara shi ta sanya girkin ya kuma yi ƙamshi. Ganyayyaki sun haɗa dukkan wani nau'in ganye da ake yin amfani da shi a wajen yin girki, kamar irin su alayyahu da yakuwa da duk irinsu. Wannan ganyayyaki suna da amfani sosai a jiki ta fuskan ƙara lafiya. Wannan ɓangare shi ma baya rabuwa da hada-hadar mutane tun daga safiya har zuwa dare.
Sunana Tasiu Adamu a 'Yan Kaba kasuwa, kuma chairman na 'Yan Kaba kasuwar Turawa. To, tarihin kasuwar Turawa, a kasuwa ce wacce take da tarihi mai tsawo, an alal akalla ta fi shekara 50 da kafata. Sakamakon kafa wannan kasuwa shine, kamar da kuka sani, kasuwa ce wacce duk wani yare da yake a duniya idan ya zo nan waje akwai yanayin abincinsa da muke siyarwa. To da haka kasuwa take da tsohon take da tarihi mai tsawo. Ko Chinese ne, ko India ne, ko Faransa ne, ko America, kowane irin yare dai in ya zo nan wajen muna da abincin, muna da yanayin abincinsa. To yadda aka samu mata yanayin wannan kasuwa, ainihin ta yanayin kayan da ake kawowa, Hausawa mu wasu ma ba su san shi ba saboda ba abincinsu ba ne. To Turawa ne suka zo suna siya, to isa aka samu aka sa mata suna kasuwar Turawa. Daga baya ko mutanen mu suka dinga fahimtar yanayin kayan yana da amfani, to su ma suka shigo muke harka da su gaba ki ɗaya. Amma idan season ɗin ya ƙare, muna tafiya garin Jos mu je mu siyo, dan su ma suna shuka irin yanayin wayannan kayayyakin namu a Jos, a Plateau State. A to ai yanzu na gaya maka, da can dai mun fi mu'amala da Turawa, amma yanzu kusan baƙaƙe sun maye gurbin Turawa, amma tunda yanayin kayan gaba ɗaya sun san amfaninsa gaba ɗaya. Muna yin ciniki da Turawa da Hausa mu gaba ki ɗaya ne. Bambanci iya da yawa. Mu nan muna sai da kaya mai kyau. Kaga misalin kallon tumatir, sai mun zaɓe shi, mun zaɓe damejin. Duk wani abu da bai da kyau sai mun cire a ciki, an wanke, an kasa, sannan a kasa shi a siya. Kuma sannan duk abin da bai da kyau a nan wajen ba ma siyarwa. To haka kayan mu iya da bambanci. Kuma sannan idan ya kwana, to kaga mu ba za mu yi amfani da mu sake kawo wani sabon mu zo mu zuba gabaki ɗaya. A araha da kaya mai kyau yakan kawo mutum ya samu ciniki. Kuma yawan tsada ba yake kawo samun wadata ba. Ko ya kai sauƙi, Allah ya sanya maka albarka a yanayin kayayyakin ka, to in Allah da zaka samu biyan buƙata. Kiran da zan yi, ya kamata mu haɗa kanmu, ya zama cewa duk abin da za mu kawo ya zama mai kyau ne, kuma mu dinga kyauta masu cinikin mu, sai mu ji daɗi, kuma sai mu za su shine za su zai ba su dama za su dinga shigowa suna sayan kayayyakin.
Sunana Muhammad Rabi'u Badamasi Ɗan Asabe, mai kwando, kasuwar 'Yan Kaba. To ita wannan kasuwa da ga baki ɗayan mu a ƙofar Wambai muke, kuma aka taso mu aka da mu nan kasuwar 'Yan Kaba. Kuma daga nan muka samu guri a can cikin kasuwa muke wannan sana'a. To kuma da ke muna da yawa, shine muka kasu, wasu muka zo nan muka kama kango muke biya muke domin hassasa wannan sana'a tamu. Wasu kuma suna can inda ainihin gwamnati ta ba mu har yanzu. Shi wannan kwando ba abin da ba ma yi masa. Muna saƙa shi, muna gyara shi, kuma muna siyowa kuma mu sayar, wanda ya lalace kuma mu gyara.
To jama'a, kasuwar 'Yan Kaba kenan, da fatan an amfana da abin da aka gani kuma aka ji. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu ƙara leƙa wata kasuwar don ganin ita ma wace irin waina ake toyawa a cikinta. Ku kasance da mu. To jama'a, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu leƙa kasuwar Dawanau. Kasuwa ce wanda ake ce mata kasuwar duniya don irin hada-hada na kasuwanci da irin abubuwan da ake sayarwa a ciki. Don ganin yaya kasuwar Dawanau take, ku biyo mu cikin wannan shiri.
Kasuwar Dawanau kasuwa ce mai tsohon tarihi wanda aka daɗe ana gudanar da hada-hada a cikinta. Kasuwar ta fara ne tun asali a kasuwar Sabon Gari. A wancan lokaci, kasuwar ta samu matsalolin gamuwa da gobara a lokuta daban-daban, inda alƙaluma suka nuna cewa mafiya yawan annobar tana faruwa ne a fannin 'yan hatsi. Wannan dalili shi ne ya sa shawarwari suka yi yawa a kan yiwuwar canjawa wannan kasuwa matsuguni domin samun sauƙin wannan barazana.
A sunana Mustapha Yusuf Mai Kalwa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwa abinci ta duniya da ke Dawanau. Alhamdulillahi, wannan kasuwa mai albarka ta taso ne daga kasuwar Sabon Gari a lokacin Hamza Abdullahi yana gwamnan jihar Kano. Saboda tashe-tashen gobara a cikin kasuwar Sabon Gari, Inda ake tsammani a ɓangaren 'yan hatsi wannan tashe-tashen gobara suka fi yawa, gwamnati ta umarci mutane da su tashi daga kasuwar ba tare da zaɓi ba. Ma'ana an umarce su ne ba tare da gwamnati ta nema musu wajen da za su zauna ba. Cikin ikon Allah, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Uba Ahmed, wanda yake shine sarkin kasuwar Dawanau yanzu, da ƙoƙarinsa da ƙoƙarin waɗansu mutane suka yi ta zirga-zirga, inda suka tafi ƙaramar hukumar Gezawa don a sama musu sabon waje, inda ba a ci nasara ba. A ƙarshe suka yi ƙoƙari suka sadu da kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wanda a lokacin Alhaji Bashar Garko ne marigayi yake shugabantar ƙaramar hukuma. A lokacin sa ne aka yi ƙoƙari aka samar da wannan waje, inda ranar 15 a watan Agusta na 1985 aka fara dawowa wannan kasuwa. Kuma an dawo wannan kasuwa ne ana cikin marka-markar ruwa, don mutane babu wani wanda ya gina rumfa a lokacin, illa iyaka ƙaramar hukuma ta fidda alamun rumfuna ne da tituna, inda suka zo suka fara zube kayansu a filin Allah. Kuma daga bisani wani wanda ake cewa Alhaji Sani Daura, wanda shi ne ya fara gina sito a kasuwar nan, ya fara gina rumfuna, da sauran 'yan kasuwa suka yi ƙoƙari suka gina rumfunansu ba tare da wata gudunmawa daga gwamnati ba, a ƙashin kansu suka gina duk rumfunan da suke kasuwar nan, wanda a baya ba sito-sito irin waɗannan manya-manya, wanda saboda samun ci gaban zamani da kasuwanci da aka yi, yanzu akalla muna da manya-manyan sito, wani zai ci tirela 100, wani tirela 200, wani tirela 500, kimanin ina ganin za su kai 280 zuwa 300 a wannan kasuwa. Kuma a baya a kasuwar Dawanau abubuwan da take samarwa iya abubuwan da ake amfani da su ne a cikin ƙasa, kamar misali wake, dawa, masara, gero, shinkafa, gyaɗa da acca da waɗansu abubuwa kaɗan, wanda iya ko dai a ce arewacin Najeriya suke amfani da shi da kudanci, amma babu kayan da ake fitarwa ƙasashen waje.
Wake ma jigo ne a cikin jerin abubuwan da ake yin hada-hadarsu a wannan kasuwa. Shi dai wake akwai fari, akwai kuma ja, sannan akwai mai manyan ƙwaya, kuma akwai mai ƙananan ƙwaya, kuma akan kawo shi ne daga sassan ƙasar nan daban-daban. Wake dai yana da daraja, sai dai kuma yana da wuyar sha'ani wajen ajiya a sakamakon ƙwari da ba a raba su da shi. Wannan dalili ne ya sa ake yin amfani da maganin ƙwari wajen ajiyarsa, wanda kuma hakan yakan zama barazana ta fuskar lafiya ko sanadin asarar rayuwa.
Alhamdulillah, sunana Abdulaziz Zakariya Mai Kano, a makaddahin sakatare na kasuwa abinci ta duniya da ke wannan katafariyar kasuwa ta Dawanau. Alhamdulillahi, wake yakan zo daga guri daban-daban. A zuwansa da guri daban-daban kuma muna da sto daban-daban na ajiye shi. A da hukumar lafiya ta dubo ta gani akwai haɗari tare da maganin, sai ta ba mu shawara, kuma sai muka karɓi shawarar. Akwai wani kamfani da ake kiransa Triple Bag, suna kawo mana buhu mai abu guda uku a ciki, wanda idan ka ajiye kaya a ciki shekara guda, in ka buɗe shi haka za ka same shi. Domin shi dama wake an halicce shi ne da ƙwaro, da zarar iska ta shige shi to ƙwaro zai shiga. To da muna sa masa magani mu ajiye shi, amma ƙirƙiro wannan triple bag ɗin ya sa ba ma sa maganin a jikinsa yanzu, sai dai mu sa shi a ciki mu rufe mu aje tsawon shekara guda, ba abin da zai yi.
Sunana Ado Muhammad, chairman na 'yan doya, sannan kuma ma'aji na kasuwar Dawanau. Idan na ce ba zan baka tarihin 'yan doya, abin na tsaho, don sai mu yi ni ko kuma har ka gaji ma. To sai dai a taƙaice zan dan faɗa maka, a taƙaice zan ga maka. A taƙaice, wannan kasuwa yau muna da shekara 60 da kafa wannan kasuwa. Don ni kafin a haife ni ma ka na zo ta wannan kasuwa, amma ba nan ba. Nan dai tasowa muka daga Ladima muka dana, amma kimanin shekara 60 da kafa wannan kasuwa.
Ta 'yan doya. Kuma wannan kasuwa da ganta, ba mu da wani abu da muke saiwa illa doyan nan da gani, ita kaɗai muke sayarwa. Inda kuke noman doya, inda ake noman doya na farko a taƙaice shi ma zan ga maka kamar jiha uku ko huɗu. Na farko akwai Neja, ita yanzu gaba ɗaya Neja ita ta cinye doya, Neja. Na biyu Plateau, na uku Nasarawa, na huɗu Benue, Taraba State kenan. To wannan a taƙaice zan gama wannan 'yan jihohin.
A wannan kasuwa dai ana gudanar da kasuwancin doya, ita kuma wannan doya tana ƙulla hada-hada mai yawa a tsakanin al'ummomi daban-daban da ke ƙasar nan. Akan kawo doya daga wurare kamar su Neja, Plateau, Zaria, Akwanga, Taraba da sauransu. Doya ita ma akan fita da ita zuwa waɗansu ƙasashen Afirka, har ma da ƙasar Saudiyya.
To, doya ta kasu kamar kashi biyar zuwa shida. Akwai doya da ake kira ɗan anace, wacce ake kawowa daga Filato. Akwai doya da ake kira Bankwasi, wacce ake kawowa daga Neja State. Akwai doya da ake kira 'yan Lagos, ita ma ana kawo ta daga Neja. Akwai doya wacce ake kira Sakata, ana kawo ta daga Taraba State. Akwai doya wacce ake kira 'yar Zaria, ana kawo ta daga Zaria. Akwai doya wacce ake kira 'yar Jalingo, ana kawo ta daga Taraba. Akwai doya wacce ake kira 'yar Akwanga, ana kawo ta daga Akwanga. A duk wannan doyoyi da na gaya ma, ana noma su a nan ƙasar Najeriya ne gaba ɗayansu. Irin wannan kowanne sukan samu iri daga kowanne ɓangare, noman da suka yi a jikin wannan doyar sukan samu iri.
To, ni sunana Alhaji Ishaq Umar Wawu, kuma a kasuwan nan ba wani sana'a da aka abin nan aka ce lalle sai ita. Indai kana kasuwar Dawanau, to da abin da ya shafi harkar kayan noma kana daidai da kai mu'amala da shi. Amma kamar da kai tambaya, ina mu'amala da na farko abin da ya shafi dawa, ya shafi gero, ya shafi masara, dama duk tafiyarsu ɗaya. Cikon na hudun da zan iya ɗora ma sai kuma riɗi. Ƙwarai da gaske ina mu'amala da waɗannan abubuwa. To, in ka ƙarin kallo zaka ga ba su shekaru na ɗiba da yawa ba. Kudan kusa kwata shekarun nawa yanzu a rayuwa ban kai shekara 50 ba. To kaga yaushe na yi secondary, na yi firamare, na secondary, na tafi higher institution har na zo kasuwa. To amma zan iya cewa tun ina secondary school, domin ban yi boarding ba, tun ina secondary school, Allah cikin ikonsa in dai na taso to zan tafi gurin mahaifina kasuwa. Lokacin wannan kasuwa tana Galadima. Yawa, tun wannan lokaci na je makaranta, na taso, maimakon zauna a gida ba abin da nake, nakan je na ga a nuna min yadda kasuwa take a lokacin. To kuma har Allah ya sa ma muka taso daga can muka dawo nan, kuma ya zama harkokin tun kana gani ana yi, har cikin yadda Allah ya zama kai kake yin ta.
A lokutan baya, kasuwar Dawanau takan iya samar da kawai abubuwan da ake yin amfani da su ne a nan gida Najeriya. Ma'ana, waɗanda kawai suke kewayawa a tsakanin arewaci da kudancin ƙasar nan, kamar su shinkafa, masara, dawa, gero, acca, wake, gyaɗa da dai sauransu.
Daga bisani kuma Allah ya kawo mu'amala ta harkar riɗi, inda ake siyan riɗin nan, wanda akasari sun san riɗin nan da shi. Mu dai iyakacin saninmu da shi a Hausance kantu ake da shi. Kuma kudancin Najeriya, kamar ƙasar Inyamurai zuwa ƙasar Igala ɗin nan, Kogi State, su suna amfani da shi a miya. Mu kuma Hausawa muna yin kantu. To, zuwan wannan riɗi harkarsa ta bunƙasa a duniya. Kasuwar Dawanau tana ɗaya daga cikin ƙasa a kasuwannin da ake alfahari da ita a cikin wannan mu'amala a duniya.
Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu ƙara leƙa wata kasuwar. To jama'a, kasuwar Dawanau kenan, da fatan wato ainihin an amfana ko kuma wato an fa'idantu da irin abubuwan da ake sayarwa ko kuma ake wato ainihin baje kolin su a wannan kasuwa. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara leƙawa kasuwan goro, wanda shi kuma 'yan goro wato ya haɗa wato kawo kanmu, ko kuma in ce ya haɗa kawunanmu na wato yadda ake gudanar da kasuwanci daga kudanci zuwa nan arewacin Najeriya. Ku kasance da mu a cikin shirin.
Kasuwancin goro ya shafe shekaru da dama ana gudanar da shi, domin kuwa yana cikin ababen kasuwanci da aka yi su tun zamanin kasuwancin hanyar Sahara, wato Trans-Saharan Trade. Mutanen ƙasar Hausa na wancan lokacin sukan tashi tun daga nan su tsallaka har zuwa Gwanja, wato Ghana, da Kamaru da sauran wasu ƙasashe domin gudanar da shi wannan kasuwanci na goro.
Wannan kasuwa tamu dai akalla shekara 30 kusan da biyar da kafa wannan kasuwa tamu ta 'yan goro. Branch ɗinta dai da gun da aka taso gidan Ado Bayero, daga nan aka taso aka dawo nan. Amma kafin a dawo nan ma sai da aka zauna a Gawo, kasuwar 'yan itace. Daga nan aka gangaro aka zo nan aka yi wannan gini mai albarka wanda muke gudanar da harkokinmu na kasuwanci a yanzu. Kusan da gu ɗaya ake gaba ɗaya lokacin ana ta jirgin ƙasa. Daga nan aka rabu aka dawo wannan gida na Ado Bayero wanda ake sa masa sunan gida Ado Bayero ɗin nan. Daga nan ne kuma can suka yi Ujile, mu muka yi wannan lokacin da aka tashe mu daga wannan gurin.
Yanzu akwai wani ana ce da shi Musi. Wannan mutum mutum ne mai amana. Zai aiko kuɗi, za mu aika masa, in mun bi shi bashi ma zai aiko mun da kuɗin mu. Mu ma idan mun aika kuɗi a gun waɗancan waɗanda nake gaya maka, kamar ƙasar Yarbawa ko Ondo ko Osun ko Ore, duk suna ba mu bashi mu aika musu, kuma ba ma ganin kuskure. In mun yi mu'amala da su muna ganin aiki na amana, ba sa cin amanar mutane. Domin mutumin duk da za ku yi ciniki da shi a wata kamar na miliyan 1 ko miliyan 1.5, kuma a ce an biya ka ba ka bin bashi, ai wannan mutum abin a duba ne. In ya aiko 500,000 an aika masa na miliyan 1, to in Allah ya da sati 2 za ka ga ya yi ƙoƙari ya aiko ko 300 ko 200 don a samu a kai ma ya san ba kayanka ba ne ɗauka kai don a samu asiri ya rufe. Don haka ko da yaushe ba a rasa masa kayan da zai ɗauka. Ka amince min, in amince maka, ba za ka cuce ni ba, ba zan cuce ka ba. Ai babu abin da ya fi. Mu muke addu'a da cewa Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Eh, haka yake. Ina sana'ar goro ya fi shekara 20 yanzu a nan kasuwa. Dama aiki goro aiki albarka ne, aiki mai alheri ne. Tun shekara 20 shi na zuwa nan gari, insha Allah ba wani aiki sai yi sai goro. Goro ina sayarwa na kawo mun goro kuma na ka sayar. Dama goro kuma ko ina duniya gaba ki ɗaya akwai goro. Akwai Hausawa sosai, waye shi ne mai samu kuma ba wani dan uwanmu na ka siya goro fa sai Hausawa a nan arewa fa. Wannan Bahaushe ko ya gan goro mai kyau, komi ya kama sa kuma ya ce to kasa ne, to a rage mu kasa. Ko ya ce to albarka, to an siya. A kan wannan Bahaushe ya fi dan uwanmu kuma fa, ko ina kuma Bahaushe shi na ka siya goro. Na arewa nan kuma ko Kurmi ne, ko ina goro kuma, ko na waje ne kuma Bahaushe ne. Dan uwanmu bai sai je Ghana ba, bai sai je abun nan ba, amma Bahaushe kuma shi ne aiki goro kawai.
Harka kasuwan goro ba matsala, muna yi mutunci, muna sai da goro, in sun siya ba su sa su kawo kuɗi, kuma ba wahala, muna zama da mutunci, muna zaman lafiya Mariri. A Kano ba zaman lafiya kamar na Mariri. Mu a Mariri in wani su akwai saura wani suna so su zo Kano, su zo Mariri su sama da mu, muna jiran su, ba matsala Mariri. Muna sai da goro mu, muna sayarwa, ana ba da kuɗi, suna tafi kuɗi su zaman lafiya, za su dawo da lafiya kuma su sai da su koma gida. Mu muna na Mariri ba matsala. Sai dai Allah ya kawo jama'a su dinga kawo, Allah ya kawo kasuwa. Yanzu an fi sai da kaya sosai, ba kamar da ba. Da kuɗin ba daraja, amma yanzu kuɗi ya zama daraja. Yanzu takarda guda ɗaya ana sai da shi 1,600, 1,800, 2,000 giredi goro. A kullum zan sai da kamar 200, 300. Ni lada nake ci. Ni dila ne, in an kawo mun ci lada.
Shi dai goro na farko son rai ne. A gurin waɗansu kuma ya zame musu lalura. In ba su ci ba, ba za su ji daɗi ba. Amma ni a wajena bai zama lalura ba. In na gan shi ne sha'awarsa in ci, in ban gan shi ba, ba zai dame ni ba.
Ni sunana Sama'ila. Ni kuma a sana'a ta ɓangaren sai da goro nake.
Sai da goro dai a misali zan samu kamar shekara 12 haka ina sai da goro. Allah ne dai i zan sayar, kuma na taso a idan na ga gaba ɗayan uwana duk suna sane. Amma a haka ɓangaren tallan goro mu rufin asiri alhamdulillah. An dai mun ɗauka daman dai neman na abinci muke. Kuma Allah yana biyan buƙata. A mu cin goro mu muna cin goro sosai. A namu kayan sayarwar ba irin kayan 'yan gishiri ne ba da ba sa haya ba. Mu muna ci.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda muka leƙa muku kasuwanninmu masu muhimmanci guda uku. Kasuwar 'Yan Kaba, Dawanau da kuma 'Yan Goro. Da fatan an fa'idantu kuma an amfana da irin abubuwan da aka gani a waɗannan kasuwanni. A madadin ni Adamu Umar Mujahidi wanda na shirya na gabatar, Dina Bilkis Mu'azu ta ba da umarni, nake cewa ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin in Allah ya yarda. Bisalam.